Daga ƙarshe dai, yanzu haka Manjo Janar Abubakar da aka sace tare da matarsa ya mutu a hannun 'yan bindiga. Rahotanni kai tsaye daga gwamnatin jihar Katsina sun tabbatar da mutuwar Manjo Janar Rabe Abubakar, wanda tsohon babban jami'in sojin Najeriya ne kuma tsohon kakakin ma'aikatar tsaro ta ƙasa ne, bayan garkuwa da aka yi da shi kusan makonni 2 kenan da suka gabata a jihar Katsina. Ta cikin wata sanarwa daga ofishin kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro na jihar Katsina, wato Nasir Ma'azu, da ta fitar a safiyar wannan rana ta ranar Asabar 13 ga watan 6 na shekarar 2026, ta tabbatar da mutuwar Mejo Rabe Abubakar a hannun 'yan ta'adda a cikin daji a jihar Katsina. Wannan ya biyo bayan garkuwa da aka yi da su tun kusan tsawon makonni 2 da ya gabata, da idan za ku iya tuna mun kawo muku labarin da aka datse su akan hanyar su a yankin Matazu da ke jihar Katsina, da shi da matarsa, tare da afkawa cikin daji da su. Wanda yanzu haka aka tabbatar da rasuwarsa. Sai dai sanarwar ta ƙara da bayyana cewa rasuwar tasa ta biyo bayan tsananin ciwon suga da yake damunsa da kuma hawan jini da suke damunsa, da ta kai ga rasa ransa a hannun 'yan bindiga a cikin wannan daji da har kawo yanzu matarsa take riƙe a hannunsu. Kazalika, gwamnatin jihar Katsina ta ƙara da bayyana cewar wannan na daɗa bayyana irin halin matsalar tsaro da ake ciki a yankin arewacin Najeriya baki ɗaya, kuma wannan ya faru duk da irin ƙoƙari da yunƙuri da gwamnatin take haɗin gwiwa da jami'an tsaro ɗan ganin kuɓutar da su da shi da matar tasa, sai dai kuma rai ya halinsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.